Barkanmu da dawowa zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu da yake ƙara mana Turanci. A yau kamar kullum mun zo da waɗansu words ne a nan a jikin wannan allo, wa'inda idan aka cire wani abu a jikin word ɗin ko kuma aka cire wani alphabet, zai juya ya ba da wani word ɗin mai ma'ana. Misali, mu ɗauki na farko, this, this. Idan ka cire T na farko, sai ka rubuta haka, ya zama his, his. Idan ka cire H na farko, zai baka is. Mun fahimta? Wannan kalma shine that, that. Idan ka cire T na farko, ya zama hat. Idan ka cire alphabet na farko, ya zama at. Wannan shine small. Idan ka cire S ɗin nan, zai baka mal. Idan ka cire M na farko, zai baka all. Wannan blink, blink. In ka cire B, zai baka link. In ka cire L, zai baka ink. Wannan chair. In ka cire C, zai baka hair. Idan ka cire H, zai baka air. Are we there? Wannan price, price. Idan ka cire P na farko, zai baka rice. Idan ka cire R na farko, zai baka ice. Wannan shine scold, scold. Idan ka cire S na farko, zai baka cold. Idan ka cire C na farko, zai baka old. The last but not the least, we have stone, stone. Idan ka cire S ɗin nan, kana da tone. Idan ka cire T, kana da wine. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu da yake ƙara ma Turanci mu armashi a yau da kullum. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka subscribing ma wannan channel ɗin, ka liking wannan bidiyon saboda ta yi sama, kuma ka share ma 'yan uwa. Ku share ma 'yan uwa saboda su ma su ga irin content da kuke gani. Ga masu son koyon Turanci daga tushe, wannan shine WhatsApp number mu wanda za ka ɗauka ka mana WhatsApp, kuma za mu saurare ka da yardan Allah. Sai wani lokaci.